Allah ce wa man yaghlul ya'ti bima ghalla yawm al-qiyamah, wanda duk yayi ha'inci ya saci wani abu na ganima na dukiyar al'umma kafin a kai ga rabawa a bashi kasansa, yayi rubda ciki akan wani abu, to ranar gobe kiyama zai zo yana ɗauke da wannan abu komin girman sa. Allah zai kunyata shi a ranar gobe kiyama a lokacin da mutum shi karan kansa yana fama ta yadda zai tsira da kansa, kai kadai babu komai a tare da kai, kana fama da yadda zaka tsira da kanka, bare kuma mutum a yi masa lodin irin abin da ya sata na al'umma a kansa a cikin lokacin da kowa yake ƙoƙarin yadda zai samu hanyar tsira. Allah ce wa man yaghlul, wanda duk yayi sata, ya saci dukiyar al'umma, ya saci ganima, ya'ti bima ghalla yawm al-qiyamah, ranar gobe kiyama zai zo da wannan abin da ya sata domin Ubangiji subhanahu wata'ala ya fallasa asirinsa, ya tona masa asiri, ya kunyata shi. Idan ba a san ɓarawo ba ne a nan duniya, to a ranar lahira kowa ya gan shi a matsayin ɓarawansa, ga kuma abin da ya sata. Kakan babu abin kunya ga ɓarawo a kama shi dubu-dubu yana ɗauke da abin da ya sata, ba shi da abin da zai faɗa na uzuri. Gashi nan ya ɗauko kayan da ba nasa ba, gashi nan ya ƙanƙama kayan an kama shi. Saboda haka kaga maganar ya zo ya ce shi aje aka bashi ko ruko aka bashi ko tsintaye ko wane, duk bai taso ba. To haka Allah zai yi wa barayi masu satar dukiyar al'umma ranar gobe kiyama. Hadisai sun zo na Annabi sallallahu alaihi wa sallama daban-daban waɗanda suke tabbatar da ainihin munin wannan aiki da kuma mummunan sakamako da yake jiran masu rubda ciki akan dukiyar al'umma. Daga ciki akwai hadisin Abu Humaid as-Sa'idi. Abu Humaid as-Sa'idi radiyallahu ta'ala anhu yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗauki wani mutum daga kabilar Asd ko Bani Asad, ya ɗauke shi ya ba shi aikin tattaro zakka, zakkar kabilar Banu Sulaim, ya ce zai tattaro zakkar su ya kawo. Wannan mutum ana kiran shi Ibn Lutbiya, Ibn Lutbiya. Saboda haka an ce sunansa na gaskiya Abdullahi. Ya tafi ya tattaro abin da ya tattaro na dabbobin da aka bashi na zakka, kanin raƙuma da shanu da ƙananan dabbobi, ya koro ya dawo Madina zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Annabi ya aje shi domin a yi lissafi a ga abubuwan da ya kawo na zakka da aka ce ya je ya tattaro. Da ya zo Annabi ya sa shi a gaba sai yake warewa yana cewa to ga naku, yana kora wasu dabbobi yana cewa to wannan su ne dukiyar zakkar da aka bani in kawo maka. Ya ware wasu kuma ya ce to wannan kuma nawa ne, kyauta suka bani. Ya ce hadha lakum wa hadhihi hadiyatun li, wannan ne naku, waɗannan kuma da na ware ɗin nan su kuma kyauta ne aka bani. Manzo Allah ya ce da shi fa halla jalasta fi baiti abika wa ummika hatta ta'tiyaka hadiyatuka in kunta sadiqan. In dai har da gaske ne, me yasa baka zauna a gidan babanka da babanka ba, kyautar ta zo ta same ka nan? Kaga kenan ka fake da aikin da muka baka, ka je kana karɓar kyaututtukan su waɗanda aka ce ka yi aiki akan dukiyarsu suna baka kyauta, za ka dinga kau da kai daga wasu abubuwa, ba za ka yi gaskiya ba, saboda duk wanda zai riƙa baka kyauta za ka ji nauyinsa, za ka ji nauyinsa. To saboda haka in yau ka karɓi kyautarsu, gobe aka aika ka je ka tattaro zakkarsu, za su iya ware maka ma waɗanda suke marasa kyau su baka ko su hana ka ka ga dukiyar gaba ɗaya ma, ballantana ka yi lissafi daidai ka fitar da zakkar daidai, saboda kana jin nauyinsu. Saboda haka ashe ka yi amfani da matsayin da muka baka ne yanzu ka samu wannan dukiyar. Dan me in suna son ka ba zo har Madina sun je gidanku, gidan babanka da babanka ba, sun je sun kai maka, in dai har da gaske ne kyauta ce suke so su yi maka, yasa sai da muka tura ka karɓo zakkarsa sannan za su yi maka kyauta. Shi yasa Annabi ya gaya masa wannan magana, fa halla jalasta fi baiti abika wa ummika hatta ta'tiyaka hadiyatuka in kunta sadiqan. Kamar ma'aikaci ne wanda sanda yake tare da mutane ba wanda ya damu da shi, ba wanda ya tare in yana ma buƙatar taimako a taimake shi, amma da ya samu wani babban matsayi to sai ga ana kai masa kyaututtuka, musamman ma ga waɗanda suke ganin akwai maslaha tare da alaka da shi. Da can sun san shi ba su taimaka masa ba, ba su ma nuna sun san shi ba, amma yanzu saboda matsayin da yake da shi ana ga cewa za a samu wata maslaha ta ɓangaren sa, to sai a riƙa masa kyaututtuka wanda kai da ka gani ka san da manufa. Shine Annabi ya ce da shi fa halla jalasta fi baitika Wa baiti fi baitika wa baiti abika wa ummika hatta ta'tiyaka hadiyatuka in kunta sadiqan. Sannan sai Annabi ya hau minbari, saboda maganar ya kamata kowa ya san da ita, kuma a saka doka ga dukkan wani wanda za a aike shi ko za a bashi wani aiki irin wannan na al'umma, musamman ma wanda bashin kyautar ya karɓa za ta yi tasiri akan aikinsa, to ya ji wannan doka. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hau minbari, ya gode wa Allah, ya yabe shi, ya ce amma ba'du, ya ce bayan haka, fa inni asta'milu ar-rajula minkum 'ala al-'amali, zan ɗora mutum kan wani aiki daga cikin ku, mimma wallani Allah, daga aikin da Allah ya ɗora min in ɗauke shi domin ya wakilce ni. Fa ya'ti fa yaqulu, in yaje ya tattaro dukiyar da nace yaje ya tattaro ta zakka, in yazo sai ya ce da ni hadha malukum wa hadhihi hadiyatun uhdiyat li, wannan ita ce dukiyarku, wato wannan ita ce dukiyar gwamnati, wannan kuma kyaututtuka ne da aka yi mun. Annabi ya ce afala jalasa fi baiti abihi wa ummihi hatta ta'tiyahu hadiyatuhu in kana sadiqan. Da ya hana shi ba zai zauna a ɗakin a gidan babarsa da babansa ba, dukiyar kyautar ta zo ta same shi inda gaske ne. Sai Annabi yake cewa wallahi la ya'khudhu ahadun minkum minha shay'an bighairi haqqihi, na rantse da Allah ba ɗaya daga cikin ku da za a bashi irin wannan ya karɓa ba bisa haƙƙi ba, illa laqiya Allah ta'ala yahmiluhu yawm al-qiyamah, face ya haɗu da Allah ranar gobe kiyama yana dakon wannan abin da ya karɓo komin girman sa. Fala a'rifanna ahadan minkum laqiya Allah yahmilu ba'iran lahu rugha, a wata nuska fala a'rifanna, kada ku kuskura mu haɗu da ɗaya daga cikin ku ya haɗu da Allah yana ɗauke da raƙumi a kansa, raƙumin yana masa kuka, aw baqarun lahu laha quwar, ko yana ɗauke da saniya tana masa kuka, aw shatun tay'ir, ko kuma wata akuya ko wani rago ko wata tinkiya ko wata ƙaramar dabba yana ɗauke da ita tana masa kuka. Ma'ana duk abin da ka sata ranar gobe kiyama Allah subhanahu wata'ala zai maka dakonsa, zai maka dakonsa. Ka taho kuma wannan abin yana tare da kai, mutane suna gani. In dabba ce, wanda lokacin ana maganar dabbobi ne da ake karɓa na zakka, saboda yanzu in ba dabba bace motoci ne, zaka zo kana ɗauke da motoci, ko kana ɗauke da gidaje, ko kana ɗauke da buhuhuna na daloli da sauransu. Wani da ya saci turaren almiski da aka karanta masa wa man yaghlul ya'ti bima ghalla yawm al-qiyamah, yace ai shi bai da matsala, turaren almiski ne shi bai san bala'in da zai zama masa. Thumma rafa'a yadayhi hatta ru'iya bayadu ibtayhi, daga nan Annabi ya daga hannunsa sama har sai da aka riƙa ganin hasken, wato aka riƙa ganin abin nan farin hamatarsa. Ya daga hannunsa sosai yana cewa Allahumma hal ballagtu, ya Allah shin na isar musu, na isar musu. Abu Humaid As-Sa'idi yake cewa basura aini wa sami'a uzni, wannan maganar da na gaya maka na gani ne da ido na kuma kunne na ya je mu, saboda haka ba labari aka bani ba, ni ga naune jiyau. A ruwayar Ibn Numayr kamar da cikin Sahih Muslim yace ta'lamunna wallahi wallazi nafsi biyadihi la ya'khudhu ahadukum minha shay'an, ku sani wallahi na rantse da wanda raina yake a hannunsa, ba ɗaya daga cikin ku da zai ɗauki wani abu daga cikin dukiyar da ba a bashi ba face ya zo ranar gobe kiyama, kamar yadda aka ambata a wannan. A ruwayar abin nan hadisin Sufyan, abin nan yake cewa Abu Humayd yake cewa basura aini wa sami'a udhunaya wa salu Zaid ibn Thabit fa innahu kana hadiran mai. Abu Humayd as-Sa'idi wanda ya bada wannan hadisin yake cewa na gani ne da ido na kuma na ji ne da kunne na, kuma je ku tambayi Zaid ibn Thabit domin yana gurin sanda abin ya faru. Saboda haka ba ni kadai bane abin. A wata ruwaya a cikin Sahih Muslim manzo Allah yake cewa ista'mala rajulan ala sadaqa faja'a bi sawadin kathir, ya zo da dabbobi da yawa, faja'ala yaqulu hadha lakum wa hadha uhdiya li, yaje yana fadar cewa wannan naku ne, wannan kuma bana aka yi. Shahid dai wannan hadisi ɗaya ne daga cikin hadisai waɗanda suke nuna hatsarin rubda ciki akan dukiyar al'umma. Satar wani abu na dukiyar al'umma abu ne mai girman hatsari.
Za mu zo mu karanta sauran hadisan a karatu na gaba insha Allah. Abinda muka faɗa na daidai, Allah ya ba mu lada. Abinda muka yi na kuskure, Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.